Hakan a Arabiya sai zamo badali daga maulidi da aka ce lailatul maulidin ladhi kana lid-din ko sururun bi yawmi wa izdiha'u. To an karanta, ya halatta a karanta bil jarri ko bil raf'i duka. To shi maulidi ne wanda kana minhu fi dali'il kufri wa balun alaihim wa ba'u, wanda ɗali'in kafirai, in ka so ka ce a bacci ko a ilhama, wato abin da ake tsinkaye ta kansa a makomar kafirai, in ma a bacci a nuna, wa in ma a ilhama a nuna. To abin da duk ake tsinkaye a wannan lokacin, ko a baccin a mafarki a nuna wani a daidai lokacin haihuwar nan, ko kuma ta hanyar ilhama, to abin da ake tsinkaye ba abin da ya tabbata ga kafirai a wannan lokacin sai wa balun alaihim wa sai damuwa da bakin ciki a kansu su kafirai, wa ba'u da kuma annoba, rashin lafiya mai gamewa wanda ba ta keɓantar wasu jama'a banda, wato ba ta keɓantar wasu, take game kowa da kowa na kafirai, ko kuma a ce yawan mutuwa ba tare da sababi ba. To ba abin da ake gani akan kafirai a daidai lokacin wato haihuwar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ta hanyar bacci wanda ake nuna masa a mafarki, da kuma ta hanyar ilhama, domin akwai bayan Allah waliyai a wannan lokaci, to duk ana nuna musu wannan. Ko kuma ka ce ɗali'in ana nufin tauraro kenan, wato tauraron da ake yin istidlali da shi a gano wasu al'amura da za su faru a duniya, su ne burjai kenan da kuma kawakibu sayyarati. Yau waɗannan malaman taurari da bokaye sukan yi amfani da su su gano wani abu da zai faru. Da haka shari'a ta yi tahaziri game da wato yin ilimin, saboda ƙarshe abin da yake zama in kai zurfi a ciki za ka ɗauke tasiri daga kan mahalicci, za ka maido da shi kan waɗannan taurari. Domin a baya an samu sabi'awa. Yau wato sabi'awa ɗin nan gaba ɗaya waɗannan kawakibu sayyara ɗin suke bautawa, saboda suna ganin kamar su suke yin komai. Domin aka ce an samu tasilisi ko an samu tarbi'i ko an samu tasdisi ko an sami muƙabala, to waɗannan nazara ɗin da take tsakanin taurari sukan yi amfani da ita su cutar, ko su yi amfani su haɗa so, ko su haɗa ƙi, ko su raba, ko su waye, sai su ga abu yana yiwuwa in suka bi wannan, kawai sai suke ganin waɗannan taurarin su suke yi. To idan mutum ya yi zurfi a wannan ilimin, ya ga ya ce abu kaza zai faru, ya faru. Ya ce ai wane in ya auri wancan talaucewa zai, kuma ya aura ta ya talauce. Ai wane in ya auri wancan zai yi kuɗi, ya yi kuɗi. Ya ce kaza, shikenan gaba gaba zai koma in ya gano zai ce wallahi tallahi in aka yi kaza sai an yi kaza. Zai dinga. To shine abin da Malam Adamu Tagwayen Gida ya ce shine kuskure a cikin ilimin, shine a haƙƙaƙe gaibu da kuma hana Allah iko. Wato in kai ka bincike gano sai ka ce dole dole abin da ka gano ɗin nan shi zai faru. Kaga a cikin haka akwai haƙaƙe gaibu kuma akwai hana Allah iko. Dan abin da aka nuna ma, dan ilimin da aka nuna maka, har kana ganin ka ritsa ilimin Allah. Da annabawa alaihi salatu wassalamu akan nuna musu wani abu, kuma akwai wani abin da ba a nuna musu ba bayan wannan, wanda Allah ne ya nuna musu kai tsaye. Misali Annabi Yunus alaihi salam, an nuna masa mutanen sannan za a halakar da su cikin kwana 3. Ya gani a lawul mafuzu, yaƙinan ba wani kokwanto. Amma kuma bayan kwana 3 ya da ya gan lami lafiya, ba a halaka sun ba. To wanne ne ba wanne ne ba? To abin shi ilimin Allah ba a ritsa shi. Ba ilimi la yuhidu bihi muhidun, ji Allah. Ilimi na mai ritsawa baya ritsawa. Ka ce ka san komai, wane mutum ba wannan. Da haka Annabi Yunus da aka nuna masa za a halakar da su nan da kwana 3, ya zo kuma ya gaya musu ya ce tamatta'u fi darikum thalathata ayyamin zalika wa'adun ghairu makzubin. Ku zauna kwana 3, za ku ga abin da zai faru bayan kwana 3. Wannan alkawari ne ba ƙarya a ciki, sai kun ga abin da zai faru. Amma kuma ya da kwana 3 bayan ya gaya musu ya ga suna nan lafiya. Falo la qaryatu namanat fa nafa'aha imanuha illa qauma Yunus lamma amanu kashafna anhum azabal khizi fil wa matta'nahum ilahin. Da ya zo ya gani ashe akwai abin da yake gaba wanda kuma shi Allah bai yaye mai ba. Akwai in sharadiya a gaba, za mu azabtar da su amma in lam ya tubu, in ba su tuba ba. To kuma sai suka tuba din, Allah kuma ya janye shi, ko ba a nuna mai wannan ba. Saboda haka wato balle kuma ilimin taurari da zaka dan yi amfani da abu ƙarshe ka lissafa ka fitar da abun ma kai kuskure baka ga wani abun daidai ba, ka kuma ce da wannan zaka haƙa ga ma ilimin na kashafin na haƙiƙa na annabawa su ma ga yadda yake zama, to ba a ritsa ilimin Allah. Da haka ilimin taurari wato shine ake istidlali da shi wajen ganin abu. Na haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam magana akan sha'anin ruwan sama, ya ce wanda za su ce an mana ruwa da saboda tauraro kaza da tauraro kaza, to wannan sun yi imani da taurari sun kafircewa Allah. Akwai wanda zai ce an mana ruwa da falala Allah da rahamarsa, wannan shine kafircewa taurari yayi imani da Allah tabaraka wa ta'ala. To ilimin na gaske ne kamar yadda shi Malam Adam ya faɗa da yazo tabarakal ladzi ja'ala fis sama'i burujan, yace ya faɗe su, yace su ne guda 12 da himlu sauru jauza'a surdanu usudu sumbula mizanu a ƙarabu jaddu dalu hutu. Yace waɗannan gaskiya ne, a ce abu kaza sa'idi ne, abu kaza na hisi ne, abu kaza kaza ne. Yace wannan ne ya ce amma abin da yake kuskure a ciki a haƙƙaƙe gaibu ko kuma a hana Allah iko. To fahani an bihi li aminatal fadlu alladhi shurrifat bihi hawwa'u. Fahani an fata zama sababiya kenan. Fa bi sababi ma hasala bi wujudi fi hadhihi al-kauni, fi hadha al-kauni li hadhihi al-ummati min al-mazaya, da sababin abin da ya tabbata sababin samuwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan kasantacce ga kasantattu a wannan al'umma na darajoji, da abin da ya tabbata gare shi sallallahu alaihi wasallam na baye-baye, da abin da ya tabbata ga sayyidina Abdullahi da sayyida Amina na daga ɗaukaka mai girma. Hukka an yi qala fi sha'ani ummihi hani'an li Aminata, ya cancanta kam a faɗa a sha'anin sayyida Amina a ce farin ciki ya tabbata ga Nana Amina. Duk musulmi ya kamata ya taya sayyida Amina murna. Shi yasa kan shi yana cewa uhanni'u nafsi thumma yawmi wa shaharahu kaza baladun qad massahu khayra ahmasi wa fihran wa Abdullahi thumma aqilatan atat qaumaha birruhi aina tashakkusi. Yace ina taya kaina murna. Eh, inji shi Ibrahim da yace ina taya kaina murna, sannan ina taya wuni na murna, sannan wunin murna, ina taya watan Rabiul Awwal murna. Yace kai garin Makka da fiyayyen maɗankwara ya taka shi, yace shi ma ina taya shi murna. Sai ya ce wa firan, shi kansa firu da Allah ya sako shi a nasabar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yace ina taya shi murna. Wa Abdullahi, yace sai na Abdullahi wanda shine yayi mubasharar hasken, daga shi hasken ya fita, yace to shi ma ina taya shi murna. Summa aqilatan, sannan mai cikakken hankali ita ce Sayyida Amina, sunanta ne. Yace ina taya ta murna dan ta zo wa mutanenta da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To lallai Shehu Busiri radiyallahu anhu yace ya cancanta a ce da Sayyida Amina ana taya ta murna, muna taya Sayyida Amina murna alaihi salam. Yace al-fadlu allazi shurrifat bihi Hawwa'u, wato fifiko ko falala wato ya tabbata ga Sayyida Amina alaihi salam wanda aka fifita Nana Hawwa'u da wannan falalar. Wato ita ma Sayyidatuna Hawwa'u alaiha salam, ita ma ta samu albarkar ɗaukan hasken Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai dai ita biwasiɗa ne. Wasayyidatuna Amina biduni wasiɗatin, ita wa Sayyida Amina babu wasiɗa, daga ita manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya bayyana. Saboda haka tunda duk ana danganta musu hasken manzo Allah, ce ita kanta Sayyida Hawwa ta samu falala da ɗaukan wannan haske. Malli Hawwa anna hamalat Ahmada aw annaha bihi nufasa'u, yace wane ne ya lamunce wa Nana Hawwa'u cewa ita ta yi mubasharar ɗaukan hasken manzo Allah sallallahu ya fita kai tsaye daga gare ta, ko kuma ita ce ta haife shi?
Nana Amina, Nana Hawwa alaiha salam, wato da ita ce ta samu wannan darajar, ita ma da wato ita ma da ta samu ɗaukaka irin ɗaukakar da sai da Amina ta samu. To amma ita akwai wasiɗa tsakaninta da wato haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, amma ita ma ta samu falala, ta samu ɗaukaka da wannan. Ma'ana dai da ita ce ta haifi Annabi sallallahu alaihi wasallam, law qaddara laha annaha tahmilu wa talidu bila wasida lakana laha bihi gayatul fakari. Da ita ta haifi manzo Allah sallallahu, ita ma da ta samu gayar girma da ɗaukaka, lakin lam yuqaddar zalika laha, sai dai Allah bai sa ita ce za ta samu wannan ba, bal bari dai ne Amina ta ga sayyidatina Amina ne alaiha salam. Yawma nalat bi wad'ihi ibnatu Wahab, ranar da wato ibnatu Wahab, sayyida Amina kenan, ta samu wato falala, ta samu daraja bi wad'ihi, da sababin haihuwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da ta yi, abin da ta samu yin fakarin na girma malam ta nalhun nisa, wanda duk duniya wata mace bata samu wannan ba, sai haƙuri. Ita Allah Tabaraka wa ta'ala ya zaba da wannan sirrin, haka lamarin Allah yake. So da aka sayyidatuna Amina ita ce Allah ya zaba ta zama ita ce za ta aje wannan sirrin. Sau da haka babu wata mace a duniya tun daga farkon duniya zuwa ƙarshen duniya da ta samu abin da Sayyida Amina ta samu. Yawwa, ita Sayyida Amina sai dai neman albarkacinta kurum. Yawwa, sai dai neman albarkacinta, amma duk abin da Allah zai wa wato halitta to na girma da daraja ya ƙare shi a Sayyida Amina alaihi salam. Yawwa, ka saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ji da Sayyidina Abdullahi da Sayyida Amina. Yake ba su kariya, yake faɗan wato irin abin da Allah ya yi wa wannan nasaba tasa. Yawwa, saboda haka a lokacin Sayyidina Abdullahi da Sayyida Amina duk duniya ba kamar su. Yawwa, duk duniya ba kamar su. Shine abin da Shehu Tijjani ya faɗa radiyallahu anhu muka karanta ran nan, cewar in dai hasken manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya biyo ta jikinka a zamani, to in dai ba annabi a wannan zamanin, to duk duniya ba kamar ka. An fahimta? Yau in ba a gane zancen Shehu Tijjani ba, sai ga to ai an ce ga hadisi, an ce in dai aka rabu biyu to annabi zai zama cikin mafi alhairinsu. To kuma an ce inda annabi a zamanin annabin ya fi wanda wannan sirrin yake hannunsa ko? Lallai akan yi zamani kuma akwai annabi a zamanin, amma hasken annabi bai biyo ta jikinsa ba, yana jikin waliyai na wannan lokacin. To shi kuma Allah ya tsara annabawa su ne gaba da kowa a halitta. Yanzu misali, ai Annabi Isa hasken annabi bai biyo ta jikinsa ba ko? To tunda bai biyo ta jikinsa ba, kuma lokacinsa akwai waliyai ai ko? To da haka hasken manzo Allah sallallahu alaihi a lokacin yana jikin waliyai. To a irin wannan lokacin in kai waliyi ne wanda hasken manzo Allah yake jikinsa ya fi ka, amma annabin shine yafi kowa a wannan lokacin. Idan ka babu annabi a lokacin, to in dai hasken manzo Allah sallallahu alaihi yana jikinka, duk duniya ba kamar ka a wannan lokacin, kafi kowa, kafi kowa matsayi. Da haka sai na Abdullahi a lokacinsa da hasken ya dawo jikinsa, to duk duniya babu kamar sa. Lokacin da yake jikinsa yana Abdul Muttalibi, duk duniya ba kamar sa. An fahimta? To haka abin ya biyo, haka abin ya biyo. Saboda haka sai da Amina, Allah ya kara mace yadda, ta ga abubuwa iri-iri wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da labarin wasu. Ya faɗa, ya ce da abin da mahaifiyata ta gani lokacin da ta haife ni, ta ga haske maɗaukaki wanda ya haska mata katangun Busra na daga ƙasar Sham. Tun daga Maka aka yi mata kashafi, ya zamo tana ganin katangun Busra. Saboda haka an sani a daren haihuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk wata dabba ta Quraysh ta yi magana, ta ce an ɗau hasken manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wa rabbil ka'abati imamud dunya wa sirajul ulama'i, kuma ba wani gado na wani sarki daga sarakunan duniya sai ya waye gari ya kifa. Sannan dabbobin gabas suka gudu zuwa dabbobin yamma da bisharori. Haka halittun da suke cikin tekuna, shashi su ne wa shashi bushara.
Duk wani wata daga cikin watannin wato ɗaukan hasken manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tun daga Rajab ɗin nan har zuwa Rabiul Awwal, to akwai kira da ake yi a ban ƙasa da kira a sama cewa ku yi bishara, ku yi farin ciki, faqad ana an ya zahara Abul Qasim sallallahu alaihi wasallam maimunan mubaraka. Lokaci yayi da Abul Qasim sallallahu alaihi wasallam zai bayyana, wato mai albarka, mai albarka, alaihi salatu wassalam. Wa atat qaumaha bi afdala mimma amalat qablu Maryamul Azra'u. Sayyida Amina ta zo da mu al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam da mafifici daga abin da Nana Maryamu budurwa alaihi salam ta zo wa da mutanenta da shi, shine Annabi Isa. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi Sayyida Amina ta zo da shi, to ya fi Annabi Isa, ya fi annabawa, kowa da kowa, alaihi salatu wassalam. Shammatatul amlaku idh wada'atu, mala'iku suka yi wa manzo sallallahu alaihi wasallam murna lokacin da Sayyida Amina ta haife shi yayi atishawa, mala'iku suka yi masa murna, suka ce rahimakallahu wa rahima bika ko wa shafatna bi qawli hashafa'u ashaffa.